Yana tunanin wai ko Allah zai sa shi ma ma'aikin Allah ya ce a zo ya shigar da shi aljanna, wanda inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito da shi a nan duk duniya da duk ma'aikin Allah idan ya ɗauko ka yi ma abu, to ko baka taɓa sallah ba, ma'aikin Allah idan ya ma magana ta riga ta ƙare. Shine mai kyauta wadda ba a yake yi, ba a tsoron talauci, mai yanke talauci, wanda in ya tashi yi ma abu ya fi girgije ko ruwan sama. Dalilin da ya sa na ce ma'aikin Allah kyautarsa ta fi girgije ko kuma in ce ruwan sama, mu yanzu bisa al'ada, kamar mu da muke a wannan ɓangaren na Magarbi, duk lokacin da muka ga ruwa a bisa al'ada mun san dai lokaci ne na shekara idan ya zagayo muke ganin ruwa. In shekara ta wuce to kuma shikenan. To ma'aikin Allah a koda yaushe kyauta yake bayarwa yake. Wani lokaci ma'aikin Allah an taɓa zuwa gare shi ba shi da abin da zai bayar a wannan lokaci, sai ya ce a je a ciyo masa bashi. To sai sahabban ma'aikin Allah, abin ya za ka ɗora wa kanka abin da Allah bai ɗora ma ba? Ma'aikin Allah sai ya ɗan yi fushi haka, fuskarsa sai yanayin ta ya canza. Sai ɗaya daga cikin sahabban ma'aikin Allah a cikin kulafawa rashidina da suka zo sai yake cewa, ya Rasulullahi, ka ciyar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi murmushi. To wannan ɓangaren kyauta ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kenan. To da wannan nake cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mutanen da suka rasu a industry akwai su da yawa. Kai, wallahi tallahi industry mun yi rashi fa babba, mun yi rashi babba da jarumanmu ga su nan, kowa lokaci yayi ba a ƙara maka daidai da taki ɗaya, Allah zai karɓi abinsa. Yau ina su Balaraba, Allah ya karɓi abinsa. Ina su Aisha ɗan Kano, Allah ya karɓi abinsa. Ina su Ibro, Allah ya karɓi abinsa. Ina su Kulu, Allah ya karɓi abinsa. Ina su Biba, Allah ya karɓi abinsa. Ina Hajiya Amina Garba Dimba, Allah ya karɓi abinsa. Ina su Ahmad S Nuhu, su ma Allah ya karɓi abinsa. Ina su wannan jaga su nan dai, ina su Balaraba, Allah ya karɓi abinsa. Ina su matar Kumurci, ita ma Allah ya karɓi abinsa. Ga su nan jarumanmu na fim maza da mata, wa'adi in ya cika Allah zai karɓi abinsa. To Allah ya ji kan waɗanda suka mutu da rahama. Mu kuma da muke rai, Allah ya isa in ta mu ta zo, Allah sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimaki kowa akan abin da ya sa a gaba. Allah ka shirye mu, Allah ka kare mu, Allah ka jiɓinci lamuran mu. Allah, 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 duk mai neman wani abu ya Allah, Allah ka bashi. Mai neman ɗaukaka, Allah ya bashi. Mai neman kuɗi, Allah ya bashi. Mai neman karatu, Allah ka bashi. Mai neman aure, Allah ka bashi. Mai neman shiriya, Allah ka bashi. Mai neman duniya ma, Allah ya bashi. Duk abin da kake nema a rayuwa, in dai na alkhairi ne, Allah ka ba mutum. Allah ka shige gaba, kai jagora, ka kiyaye mu da sharrin mutum, mugu, muguwa, mace, namiji, yaro ba, duk mai neman mu da sharri, Allah ka mayar masa kokon kansa a gadon baccinsa. Ya Allah, Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu hau da hauka, Allah ka kare mu. Wallahi billahi azim, yan fim abin da kuke ba ku ƙaunar junanku. Yanzu abu za ka ga ɗan uwa ya samu mutum na alheri, sai ka ga ana nokewa, ba a yi wa mutum fata na Allah ya sauƙi. In kuma na dariya ne, misali wani abu ne samu mutum, sai ga abin gaban ka ai zindan ka, an ka wuce dariya, a hotonka aka gani ai dariya, ai mummunan zato a kanka. Allah ya karwa, kuma Allah yana nan yana jiran kowa a madakata. Billahi azimi, duk mutum da mutum ya, billahi azimi shi zai girba. Duk da ka shuka, ko kana so ko baka so, shi zaka girba wallahi. Atu don haka ba yan fim ba, har mutanen garin ina magana a kansu. Eh, har mutanen garin, ba wai iya yan fim ba, har mutanen kuma bakwai wa kanku a zato, sai dai ku dinga yi wani. Kuma rayuwar nan, idan ka ga wani ka muzanta ko ka aibata, in baka haifa ba akwai dan dan uwanka, idan ba dan dan uwanka.
Akwai ɗan maƙotanka, idan duk ko ka muzanta, to duk kamar fa kanka za ta yi rubus da yi na yi bari na bari ta raba ka da kowa. Don haka ka gani shine bayani. Amma idan ka ƙi, billahi na rantse da Allah, abin da Allah ya alƙawari ba abin da zai fasa a ciki. Billahi azimu, idan lokacin mutuwarka yayi, kana ji kana gani, daidai ɗaya ba za a maka ba. Amma kwana ne ka ɗebo iya yadda kake so ka yi a duniya. Don haka idan kunne ya ji, wallahi gangar jiki ta tsira.